Bismillahirrahmanirrahim. Zuciyata kamar kwalba ce, sonki kuma kamar ruwa ne wanda ya daskare a cikinta, cire shi sai dai a fasa kwalbar. Matata, uwar 'ya'yana, mai share min hawayena, tabbas samun ki a matsayin matata babban nasara ce a rayuwata, ga dangina da kuma duniya baki ɗaya. Ina cike da zumuɗin son dawowa domin cin girkin ki mai daɗi. Domin cin girkin ki mai daɗi, ki kula min da kanki sai na dawo. Ina son ki, matata. Soyayya kamar sarƙar zinari ce da ta haɗa zukatanmu. Idan har kika tsinke wannan sarƙar, to bana da ƙwarin gwiwar yin. To shine abun da ya dunƙule zuciyoyinmu waje guda har muka tsinci kanmu a cikin soyayya. Ina fatan ba za ki bari wani ɗan ƙaramin abu ya zo ya raba tsakaninmu ba. Ina son ki. A yayin da na ji muryarki, nakan manta da dukkan wata hayaniyar da kunnuwana sukan saurara har tsawon yini guda. Kalamanki sukan nutsar da zuciyata in ji tamkar ba ta taɓa shiga wata damuwa ba. Ke ce muradina. Kyakkyawar zuciyarki ce ta bayyanar da kyakkyawan halayenki waɗanda suke saka mini cikakkiyar nutsuwa a cikin ruhina. Nakan ji mafi girman daɗi a duniya a duk lokacin da kika min sannu ko kika min murmushi. Ina ƙaunar ki. Sautin muryarki yana sanyaya mini rai. Son ki kamar numfashi ne a gare ni. Ta ya zan daina? Zuciya kalma ce ta musamman don soyayya. Soyayya kalma ce ta musamman don kulawa. Kulawa ta ta musamman ce don ke. Ke ta musamman ce a gare ni.